Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewacin Najeriya (ACF) ta kai ziyarar ban girma da neman shawarwari domin ciyar da yankin gaba wurin dattijon attajirin ɗan kasuwa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata. Yayin ziyarar, shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Bashir Dalhatu Wazirin Dutse ya jinjina wa dattijon attajirin, ya kuma buƙaci ya sanya wa tafiyar tasa albarka.
Wannan tawaga ce daga Arewa Consultative Forum a ƙarƙashin shugabancinmu duka nan, wato an zaɓo mutanen da ya kamata a ce mun zo mun yi wannan ziyara domin na farko mu gabatar da godiyarmu a gare ka saboda dama da ka bayar mu zo wannan da wannan yammaci. Dalilan godiya a wurinmu zuwa gare ka suna da yawan gaske. Wato Allah ya sa yanzu kai asset ne na ba ma na Arewa ba, ba na Najeriya ba, na Afirka gaba ɗaya. Muna yi maka fatan alheri, muna roƙon Allah ya daɗa jan kwana, domin duk wanda yake ɗakin nan ya san labarinka da sadaukar da rayuwarka da kai gaba ɗayanta kan taimakon jama'a, taimakon ƙasa, da kuma kullum yi wa mutane wa'azi domin su tsaya kan gaskiya, kan abin da ya kamata, kuma a yi kullum a sa Allah a harkokin jama'a. Mu mutanen Arewa muna alfahari da kai. Mutanen ƙasar nan dole su yi alfahari da kai. Don a yau ka zama kaman wanda Turawa suke cewa the last man standing. Contribution ɗinka na ƙasar nan a kan tattalin arziki da sadaka da kyauta da alheri da abubuwan da za su jawo wa jama'a ci gaba ba za su ƙirgu ba. Kuma kowa a nan na san shaida ne, ba sa ƙirguwa. Saboda haka a turance wato ku ne waɗanda ake kira icons, wanda har abada kun yi kafin da ba za a manta da shi ba. Kuma alhamdulillah mu wato mutane ne da muka ci gajiyar irin wannan abin alheri da ka dasa wa Najeriya. Mun gode, mun gode, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya ba da ƙarfin ci gaban yi wa wannan ƙasa aiki da ka saba yi. ACF yau ta zo ta sanar da mai girma cewa an yi sabon shugabanci wanda ya haɗu da mutanen da suke da shekaru da wato experience isasshe, wanda muke ganin in Allah ya yarda, duk da mun fara aikin nan a lokacin da Najeriya kuma musamman Arewa take cikin wani hali na matsi ta ko'ina, matsin rashin aikin yi, matsin rashin karatu, rashin matsi na yara barkatai a kan titi, rashin ma yin noma da rashin abinci, amma cikin gidan Arewan kenan. A waje kuma mun fita a kan Najeriya, ana ganin duk wani abu da ya kamata a musguna mana shi ake ta faman yi. To muna so mu sami shugabanninmu irinku, mu tabbatar muku da cewa mun lashi takobi in Allah ya yarda. Za mu yi duka abin da ya kamata mu yi, mu sadaukar da lokacinmu da ƙarfinmu da abin da Allah ya huwace mana domin mu yi ƙoƙarin rage illolin da suke damun ma arewa. Suna da yawan gaske, amma mu ma mun yi alkawarin cin musu. To ba za mu iya ci musu ɗin ba sai mun zo gabanku mun yi muku wannan bayani, kuma mun muku alkawarin sadaukar da kanmu akan wannan tsari da muka ɗauko, kuma mun roƙi tabarraki da addu'a domin mu ci gaba da samun ƙarfin gwiwa da za mu ci gaba da yi wa wannan ƙasa tamu aikin da muke ganin watakila zai fito da mu daga cikin wannan dogon rami da muka faɗa. Za mu ci gaba da yi wa mutane bayani ta kafofin labaru da duka inda muka iya samun dama domin mu canja wa mutanenmu su kansu a canjin hali akan yadda su kansu suke gabatar da ayyuka, a haɗa kai, a gudu tare, a tsira tare. Muna maka fatan alheri, muna kuma godiya wa Ubangiji da ya sa maka, ya sa ka a cikinmu a wannan ƙasa a wannan lokaci. Muna fata Allah ya ƙara maka kwanaki na aikin alheri da kake mana. Allah Ubangiji ya kuma ɗaukaka bayanka, kuma alhamdulillah bayanka ya yi kyau. A cikinmu ma Tajuddin yana cikinmu, mun riƙe shi yana nan muna abubuwa tare da shi. To mun gode ƙwarai da gaske. Zan zauna saboda akwai masu yin za su ci gaba da ɗan bayani takaitaccu. Mun gode.
Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ya bayyana jin daɗinsa da ziyarar da aka kai masa, ya kuma bayyana alhininsa dangane da abubuwan da ke faruwa a Najeriya.
Duk wanda ke cikin hall ɗin nan a yau ɗin nan, waɗansu an yi wancan tafiya tare da su kamar yadda ake tare da ni na mana da ƙuruciyata. Kuma mun ga irin abin da aka yi wa ƙasar nan. Ganin yadda ƙasar nan take a da, da yadda shugabanni suka sadaukar da rayukansu da mutuncinsu da duk abin da suke da shi a rayuwarsu saboda wannan ƙasa. To Allah da ikonsa dai, Allah abin da ya shirya shi ne zai faru. Ana tafiya, ana tafiya, Allah ya kawo wani dalili wanda Allah ya sa aka kau da su. Koyaushe na tuna yadda Najeriya take ko yadda Arewa take, nakan tuna shugabanninmu na da ɗin nan, shugabannin 'yan siyasa, sarakuna, malamai, 'yan kasuwa, talakawan wannan ƙasa duk muna tare. Ko ba jam'iyya ɗaya ake yi ba, amma dai Arewa dai muna tare. Na san sanda ba sa so ma su ji zancen wani a ringa cewa wani daga gari kaza yake ko wani daga ƙauye kaza yake. Sanda ba sa son su ji wannan magana. To Allah da ikonsa dai abin da Allah shi zai faru ya faru. To wancan abin da ya faru nan ya ɗauko lalacewa tunda ake tafiya yanzu descending yake ƙasa ƙasa yake lalacewa yake ta yi. Ban hango Immediate solution ba in ba sai mun ƙoƙari mun tuna daɗin nan, mun koma bayan nan dai wanda aka san mu da ita a da. Wannan ƙungiya ta Arewa, ina mata fata Allah ya sa za ta ci sunanta na gaskiya. Ina fatan za ta samu masu gaskiya yadda za su tafi da ita da gaskiya, yadda Allah zai taimake mu mu koma da mutuncinmu yadda muka taso. Abin takaici ne wanda duk ya ga yaran mu yanzu da abubuwan da suke faruwa. Yara ba su san da ba, kawai sun zo sun samu kansu a Najeriya, a Arewa, wata irin Arewa ce ba da ita can muka sani ba. Ba ita muka taɓa jin labarinta ba kafin ma a haife mu, da aka haife mu muka zo muka gani da idonmu. Abubuwa sun faru da yawa. Ni dai babban burin da nake, Allah taimake mu ya mai mana da ƙimarmu da imaninmu yadda muke da ɗin nan, mu komo mu kuma nuna eh mu ɗin ne dai muna nan, ko Allah zai taimake mu mu samu ƙasarmu yadda muke da ita da. As ɗan Najeriya, idan za mu tafi tsakaninmu da Allah da gaskiya, tsakaninmu duka bai kamata bambancin ƙabilanci, harshe ko wata ɗabi'a ya raba mu ba. Amma ni dai abin da nake ji a raina, gaban kowane irin mutum zan iya gaya masa. Ina da kishin ƙasata, ba na so ta wargaje. Amma in har Allah zai sa ta wargaje, to mu ina fata Allah ya ba mu hasken mu mu rungumi namu yadda za mu zama 'yan Najeriya masu imani, masu kirki, yadda za mu tafi da ƙasarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da shi da wanda ba musulmi ba, kuma bai ƙi zama da su ba, su ma ba su ƙi zama da shi ba. Matuƙar kowa zai kyautata zamantakewa ta gaskiya. Saboda haka ko Turawa da suka shigo nan ƙasar, ba wai da niyyar alheri ce kawai ta kawo su nan ƙasar ba. Sun zo ne don su ɗebe mana arzikin da muke da shi, su je su yi wa ƙasarsu. Ni ba professor ba ne, ban karanta history ba, amma iyayenmu sun gaya mana, kuma malamanmu sun gaya mana. Afirka nan, Afirka da muke, ko sanda na taso na shiga, na san da mutumin Najeriya, da na Niger, da na Congo, da na Sierra Leone, da na Monrovia, da wala duk ba ma wani kishin juna, iyakacin dai wa yake tafiyar da wani area nasu. Ba ƙasar duk Afirka nan ba inda ban shiga ba. Bayan na soma na zama saurayi, a duk duniya ma inda ban je ba ba da yawa.